الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 28 ga watan Rabiul Awwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ɗora daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako. Muna cikin Suratul Nur. A yau za mu tashi kan aya ta 12 zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana muwafaka. Kafin mu fara, akwai alaraman da muke yin karatu da shi ma Naziru, tafiya ta kama shi zuwa garin Abuja. Muna roƙon Allah ya tsare hanya, kuma Allah ya ba da nasara kan abin da aka je nema. Akwai Malam Mustapha da muke shi ma karatu da shi, iyalin shi ta haihu suna asibiti, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Da sauran bayan Allah daban-daban, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan canjin yanayi da muka samu, alheran da ke cikin Allah ka sada mu da su. Akwai Malam Sule mai caji, shi kuma yau an tashi da rasuwar mahaifiyarsu, wanda shi ma duk sati da duk karatun da muke har na dare tare da shi ake a wannan wuri. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata namu bayan nasu. Allah ka yi mana muwafaqa. Na'am, Ubangiji su muna za mu tashi aya ta 12. Ubangiji ya ci gaba ya ce walau la ja'u alaihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لهم طائفة، ولولا فضل الله ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Barakallahu fika. Na'am. Allah ta'ala ya ci gaba ya ce walaula, to me yasa ne walaula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada? Me yasa ne lokacin da suka yi mana na Aisha kazafi ba su zo da shaidu huɗu ba? Shahidu wanda za su shaidi cewa lallai ta yi zina. Kaga babu shaidu. Shi munafiki tasirinsa cikin al'umma yana da wahala, yana da yawa. Yanzu ba zai kirkiro maka abu ya faɗi kuma al'umma su ɗauka, amma in alkhairi ne ba a watsa shi. To kaga me yasa al'umma suke wannan? A ce in alkhairi ne ba a watsawa, amma in sharri ne yanzu da an faɗi suka ga ya faru. Abin da zai nuna maka haka shine addu'a ingantatta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, in ya tashi cikin addu'an sai aka ji yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min halilin makirin ainahu tarayani wa qalbuhu yar'ani wa in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atin adha'aha. Annabi yana wannan addu'a, yana cewa Allah ka tsare ni daga mugun aboki, idonsa kullum muna tare da shi, in ya ga na yi alkhairi sai ya ɓoye, amma idan ya ga na yi sharri to sai ya kama watsa ni cikin al'umma. To yanzu akwai su ko babu su? A'a, yanzu ma suka fi yawa. Me zai nuna maka haka? Yanzu da Allah zai taimaka yau ka yanka rago uku da safe, yau ka yanka rago ɗaya guda uku, ka yanka Ka raba wa makwabtanka. Wallahi magana ba za ta wasu ba. Kan a ce Allah zai sa kaddara ta sa ka saci zakara, zakara guda. Inda satan nan za ta kai wannan kyautar raguna uku ba zai kai. Haka ne? To kaga me yasa mutane ba su watsa alheri sai sharri? Shi yasa lokacin da suka zo suna watsa cewa Nana Aisha ta yi zina, sai Allah ya ce ina ma da sun zo da shaidu guda huɗu. Ai ba za su iya kawowa ba. Domin shaidun zina yana da wahala. Yana da wahala. Wato na'am. Bayan an kawo shaida huɗu, shi kuma hudun nan kowa yana buƙatar mutum huɗu cikin anguwansu wanda za su yi taskiyan shi. To kaga wannan aiki ne mai wahalar gaske. Fa in lam yatu bi shuhada, idan har ba su zo da shaidu ba, to fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Waɗannan a wurin Allah su ne cikakkun maƙaryata. Ma'ana abin da suka faɗa ƙarya ne, kuma wannan magana ba za a ɗauke ta ba. Walaula fadlullahi alaikum, kadiba ka ga rahama na Allah. Allah ya ce ba dan falalan da na yi muku ba, wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah, da kuma rahaman da na yi gare ku cikin gidan duniya da lahira, lamassakum fi ma afattum. Wallahi da azaba ta shafe ku cikin abin da kuke aikatawa. Ayyuhal usba, ya ku jama'a, ay khudtum, bisa ga abin da kuke kutsawa, fihi azabun azim. A cikin abubuwan da kuke kutsawa akwai azaba mai girma fil akhirah, a gidan lahira. Ma'ana abin da muke aikatawa, Allah fa shine azim. Yace to akwai kuma azaba azim. Kaga ana ya zaka kwatanta azaba? Ba za ka iya kwatanta ba. Ka dubi girma irin na Allah, ya ce zan musu azaba mai girma. Wannan abu ne da ƙwaƙwalwa ba za ta iya siffanta wannan abin ba. Yadda kwakwalwanka ba ta iya siffanta Allah, la talhaquhu awham. Kwakwalwa ba ta riskan Allah, ko ɗemuwa kai ba ka cewa ka haɗu da Allah. Domin me? Saboda Allah shi tsarki ya tabbata gare shi. Shine man laysa lahu qablun wala ba'du wala fawqun wala tahtun wala yaminun wala shimalun wala yuqalu mata kana wala kayfa kana, kawwana al-akwana wa dabbara az-zamana wala yataqayyadu bi zaman. Allah haka yake. Ba a siffanta Allah da gaba ko baya ko sama ko ƙasa. Allah ya girme wannan subhanahu wa ta'ala. To girma irin na Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ce ai zan musu azaba mai girma. To kaga wannan azaba ba za ka iya kwatanta ta ba. Allah ya mana kariya. Idh talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke haɗuwa da su da harsunanku, ay yarwihi ba'dukum an ba'd, wannan sashi suna rawaito wannan labari daga wannan. Wa hudifa min al-fi'li ihda ta'ayn, zaka ce bi alsinatikum, ay idh talaqawnahu, ay idh tatalaqawnahu ne asalin kalma kenan, sai aka idgamin ta a cikin ta. Wa idha mansubun bi masakum aw bi afdaltum, da abubuwan da kuke goga ma juna ko da abin da kuke kutsawa. Wa taquluna, kuna faɗa, bi afwahikum, da bakunanku, ma laysa bihi, ma laysa lakum bihi ilmu, abin da ba ku da ilimi a kansa. Wa tahsabunahu hayyina, Allah ya ce kuna tsammanin wannan abu kaman kankani ne, kaman abu ne mai sauƙi, allazi la isma fihi, kuna ganin kamar abin babu ma wani sabo a ciki. Wa huwa indallahi azim, wannan ko babban abu ne a wajen Allah fil ismi, a cikin rubuta muku zunubi. Da yawa mu muna yin wasu abubuwa muna ganin wannan ba komai ba ne, an yi an wuce. Wallahi ba a wuce ba, yana nan. Allah ya gaya maka ma yalfizu min qawli.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ma yalfizu min qawlin, babu wani lafazi da za ku furta na daga zance, illa ladayhi raqibun atid, ai illa face raqibani atidani, wato sun rubuta wannan magana, inna alkhairi ka faɗa ko na sharri. Dan haka sai Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Na'am, na'am, ci gaba.
يعلمون ما تفعلون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa inna alaikum lahafizin. Masu tsaro suna tare da ku, akwai mala'iku guda 24, guda 12 da safe, guda 12 da yamma. Waɗannan su ne masu gadin ɗan adam, duk inda ka taka suna tare da kai. Allah fa shine khairu, wato khairu hafizi. Kuma shine Allah shine raqib, kuma shine ati. Yana da raqibun da atidu, masu yin tsaro, masu kyautata tsaro. Shi Allah shaidun da zai kama ka da shi ba su da iyaka.
Na farko dai ga mala'iku, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqib, kaga an rubuta ma kutiba ko qarra. Na biyu akwai wa inna alaikum lahafizin, masu tsaro 20, 12 da safe, 12 da yamma. Waɗannan su ma suna nan sun kasa sun tsare. Sa'an nan kuma waɗannan gaɓoɓi namu su ma tsaron suke, suna yin aiki ne ma Allah, kamar yadda Allah ke cewa yauma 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 menene?
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Na'am, Allah yake cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Ku tuna da wani yinin da za mu daure baki. Wa tukallimuna aydihim. Hannaye su za su yi magana da gaɓoɓi. Shine wa tantadiqul jawarihi bil ma'asi ala ma kunta fihi min awijaji ko ala ma kunta fihi min al ma'asi. Wato gaɓoɓi su za su yi maganganu kan abubuwan da kake aikatawa. Kayi wancan laifi, kayi wancan, kayi wancan, kana ganin kaman wato ba a ganka ba. To su ko gaɓoɓin nan suna nan suna tafiya tare da kai suke, raqiba ne atida ne, li'annahum tulazimuka, domin gaɓoɓi suna lizimtanka, duk inda ka motsa suna tare da kai. Don haka sai su ba da shaida gaban Allah. Kaga baka isa ka hana su ba, baki bai isa ya kare ta ba, dana an shafe shi gaba ɗaya. Naqtimu ala afwahi, shi bakin an shafe shi gaba ɗaya, bai iya cewa ƙala. Wa tukallimuna aydihim, hannaye da kafafuwa da idan dani da baki da kafa da ciki da sauran gabobin jiki su za su yi ta ba da bayani. Allah, lallai da mu aka yi wuri kaza, Allah da mu aka yi kaza, Allah da mu aka yi kaza, Allah da mu aka yi kaza. Yanzu duk abin da muke ana nan ana rikodin, ana ɗauka. Shi za suka ce mai hankali zai iya yin raran abinci, amma ba zai yi raran magana. Mai hankali ke raran abinci, abin da ya rage maka na abinci ko na kuɗi kana iya yin sadaka da shi, amma kar ka sake ka yi raran magana, sai ya cuce ka ranar alkiyama. Kamar me suke nufi? Suka ce duk magana da zaka iya ta cikin minti 5, to ka yi ƙoƙari ka dunkule ta ka yi ta cikin minti 2 da rabi. Idan ko ka yadda magana da zaka kare ta a minti 5 ka yi ta a minti 6, to wannan raran zai cuce ka ranar alkiyama. Lokaci ne da in an baje ma mutum takardun na ayyuka, sai ka daina mali hadal kitabu.
قالوا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا ربك ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Ma amilu hadiran. Barakallahu fik. Allah yake cewa wato qalu ma li hadha alkitab, wai wannan littafi wani irin littafi ne? In an ba mutum littafin sa sai ka daina ma li hadha alkitab, wai wannan wani irin shu'umin littafi ne? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai ƙyale ƙaramin abu da babban abu sai ya kawo shi ya tabbatar da shi. Wa wajadu ma amilu hadira, abin da duk muka aikata za mu isko shi a gaban mu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah bai zalunta kowa. Kama tadinu tuda, kamar yadda kai haka za a maka. Kama ta'amalu tujza, kama tazra'u tahsud. To Allah, ka taba ganin wanda ya shuka dawa ya je girbe masara, ko ya shuka masara ya girbe gero? Ba a taba ba, kuma ba za a taba ba. Abin nan da ka shuka shi zaka girba. Don haka mu yi ƙoƙari mu shuka alkhairi. Mutanen kirki na Allah waɗanda suka san lahira da duniya, za ka ga duk abin da za su yi takatsantsan suke. Shi yasa za ka ji annabi yana cewa wa wasi'atka baitika, ɗakin ka ya ishe ka, wabki ala khati'atik, ka zanki kuka kan kurakuran da kake aikatawa, ka zanki kuka kan kurakuran. Yawan surutu da muke, cutar da maganan za ta yi mana shine duk kalman da ka faɗa ranar alkiyama sai Allah ya tada kai ce maimaita, maimaita wannan kalma. Yanzu ka diba ka ga yadda muke ba da labari akan gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatin local government da sauran ƙananan hukumomi da sauran mutanen angoyinmu da gidajen, babu labarin da ba a ji a bakunanmu. Amma matsalan mafi yawan waɗannan labari, ko da haka ya toshi kai, bai kamata kana bayar da shi ba. Da annabi ya ce wa kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami.
Ya isa zunubi ga mutum a ce duk magana da kaji sai ka je ka bayar da ita, don wata nan zaka ba da ita ba fa daidai ba, zaka ba da ita magana daidan. To in dai ko haka ne, kama baki, annudu zainun kenan ko wasukutu salamatu. Wa idza naqta wa idza naqatu fala takun miksara ma in nadimtu ala sukuti marratan wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Ban taɓa yin da na sani ba in na yi shiru, amma ba so ɗaya ba, in na yi surutu sai na yi da na sani. Don haka ake so ka yawaita zikirin Allah, ka yawaita ambaton Allah, ka yawaita shiru. Eh, man sakata naja, wanda ya shiru ya tsira, wanda ya shiru ya tsira. Yawan surutu to dama lisanuka asuduka in adalaqatahu ya kuluka. Harshen nan naka zaki, in kana sakin sa wallahi canye ka zai yi, ba kuma abin da zai hana ya canye ka. Shi yasa masu hankali za ka ga duk abin da za su suna takatsantsan. Sun gano hiyar duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min al-dhalili tusimmu bi sihriha qaumun wa tu'mi fa hum mutakhayyiruna bila dalil. Yanzu shekaru kaɗan da suka gabata, kuna kallo in mun shiga masallaci wajen sallah, su waye limamanmu? Ba su ba ne a yau. Su ke ɗaura mana aure? Ba su ba ne a yau. Haka ne? Su waye suke mana sallar jana'iza? Ba su ba ne a yau. Suna ina su waɗancan? Wallahi mutuwa ta zo ta ɗauke su. To kamar yadda suka tafi, kai mafi can kai, wallahi babu abin da zai hana ka bi su. Muddin ka yadda ka zo duniya, to sai kawai ka barta. Yadda ka zo ɗin nan sai ka barta. To da Allah tunanin da ya kamata a yi yanzu, wancan satin mun haddara a nan makaranta, mun yi karatu, mun yi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an yi mana bayani akan lokuta, kuma mun karu da bayanan da aka yi na lokuta, kuma ƙwarai da gaske mun ji yadda lokuta suke caccanzawa, mun ji yadda rana take ɗaukakowa, mun ji irin yadda taku yake karuwa bayan kowace awa. Duk wannan mun fa'idantu da shi cikin karatun da ya gabata. To amma daga wancan satin zuwa yau, don Allah aikin alkhairi nawa muke sa ran muna da garanti Allah ya karɓa zuwa yau? Aikin alkhairi nawa muka yi? Ya kamata mu tambayi kawo kanmu. Daga wancan ranar zuwa yau, sharri nawa muka yi? Ya kamata mu tambayi kawo kanmu. Iri irin waɗannan abubuwan duk mai hankali ya kamata ya zinki zama yana tambayan kansa. Shekarun da kai a duniya, sai ka kiyasta daga balagan ka zuwa yau, don Allah mai kai wanda ko a lahira baka da shakku, in ka tashi baka da fargaba a cikin. Daga balagan ka zuwa yau, me kai wanda zaka iya samun garanti da ƙarfin gwiwa? Wannan mai hankali ya kamata duk ya tuna wannan, dan Allah ya gaya maka wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mu. Ma uridu minhum min rizqi. Allah ya ce ba ni bukatan ku tara mu arziki. Wa ma uridu an yut'imun. Ko ba ni nufin ku ciyar da ni. Wa zai ciyar da Allah? Sai dai ka nemi Allah ya ciyar da kai. Kullukum ja'i'un. Dukkan kuma yin wata ne, sai wanda Allah ya ciyar da shi. Kullukum arin illa man kasautu, haka Allah ce. Dukkan ku tsirara kuke sai wanda na tufatar da shi. An gane? To tunda ko Allah ga abin da ya ce ya kawo mu duniya don shi, jama'a mu yi nazari fa. Ita duniyar nan da muka samu gaba muna nema, wa matan kusu duniya wala anta tamkusu. Ita fa duniyan ba fa zama za ta yi ba. Yanzu jama'a, wahalan da muke akan duniya, kuma don Allah tana ina duniya mun samu? Wallahi ba abin da muka samu. To ba mu ba kanmu shawara mu dan rage, mu da mu bi Allah. Ina shedan ba zai bari ba, sai dai a ƙara. Shedan kullum kiɗa yake na ingiza ka, malam matsari matsa, ba kama yanke alaka da sauran abubuwa. Ai ya kamata kai hijira ka koma ƙauye kaza, dan can ana iya samun kaza lokaci kaza. Ai kowa da lokacin da ya je an ce sai da abin kamar ba zai samu ba, amma daga baya sai Allah ya kawo. To kullum shedan yana mana wannan rurin wuta, amma bai nuna mana mu nemi lahira.
Ba zai nuna mana wannan ba. Kuma jama'a, da duniya da lahira wa ke bayar da ita? Wa inna lana lal akhirati wal ula. Allah ya ce da duniya da lahira duka a wurin mu take. Kenan in muna neman duniya da lahira, ina za mu neme ta? Mu neme ta a wurin Allah, dan Allah shi ke bayarwa. Ran da muka bar Allah jama'a, wallahi daga ranar mun yi hasara, kuma babu abin da za mu samu, dan Allah shi ke saka da al'amura gaba ɗaya. In duniya kake so, malam, ka masalatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai salati da kyau, kai zikirin Allah, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, kuma ka fita ka tafi gida ka ga yadda Allah zai maka ta goma shi. Ƙarfinka ba shi yake baka ba. Abinda zai nuna maka haka, wanda suka fi kowa wahala a duniya sun fi kowa kuma talauci. Wanda suka fi kowa wahala, akwai wanda tun kiran farko ya fita kenan ya fara aiki tun kiran farko, amma abin mamaki, in zai sha shayi da dare kwanta, sai an ranta masa, sai ya ci bashin birai. To Allah, haka ne ko ba haka ba? To ina wannan wahalan da ya ƙare rayuwarsa a ciki? Haka wannan yana nuna maka ba ƙarfi ba wahalan ke sa a samu ba, ba wahalan ke sa a samu ba. Akwai wanda bai ma fitowa shago sai 12 na rana, kuma da an yi azahar bai ko bai da la'asar da yi ya rufe shago ne, amma a shekara zakkan da yake raba sama da mutum 1000 suna amfana da shi. Kaga wannan yana nuna maka Allah shi ke ba da arziki. Don haka a nemi arziki a wurin Allah. Eh, ku nemi saukan arziki a wurin Allah. Allah shi ke ba da arziki. Allah ka ba mu mai albarka. Abu na biyu, duk abin da za mu yi, mu yi gaskiya. Wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadon gaskiya, har a wurin Allah a rubuta shi mai gaskiya ne. Har a wurin Allah a rubuta shi mai gaskiya ne. Ɗazu da safe nan wajen darasinmu na safe yau mun ba da wata kissa mai ban tsoro. Wani bawan Allah mai arziki ne, babban mai arziki, sai ya mutu. ‘Ya'yansa gaba ɗaya suka yi mafarki yana wuta, ana ta mai azaba. Yana ce ma ‘ya'yan, "Ku taimake ni, ina cikin bala'i, ina cikin azaba." Hankalinsa ya tashi. Da safiya ta yi, kowa ya gaya makuwa ce, "Wallahi ni ma na gani." Sai suka tafi wajen babban abokinsa. Suna zuwa wajen abokin suka ce, "Ka ji ga halin da muka ga baba fa a ciki." Abokin sai ya fashe da kuka. Sai ce, "Sai da na ce ma wani kar ya yi abin, kar ya aikata. To yanzu ka ga abin da nake gudan ba." Ka ce, "Wai menene?" Kawai sai ci gaba da kuka. Suka matsa mai da tambaya. Sai ce, "To wallahi bari ga muku gaskiya, kun ga arzikin nan da wani yake da shi?" Suka ce, ya ce, "Wallahi ba nasa ba ne. Ƴaƴan wansa da suka rasu a ƙauye su uku, su ne ya je ɗauko aka tarkaso arzikin gaba ɗaya aka bashi. Duk abin da kuka gani cikin arzikin waɗannan yaran ne." Da ya karɓo arzikin nasu kuma sai ya kashe su gaba ɗaya don kar ma wani ya tambaye shi arziki. Sai da na ce mai kar ya kashe su, ya ce gaba ɗaya ya aika su lahira. Yanzu kaga akwai da za a gyara wannan? Babu maganan gyara. A duniya ake gyara, kuma an bar duniya. An bar duniya. Kita in mutum ya mutu sai a ce ta halla an muru'atihi wa walla an duniya fa halun ba'da hali wala yughnihi yawmun ghayru dini wala tujibbu kusaratul manai. Yayi ban kwana da mutuncinsa da arzikinsa da komai. Shine annabi yake gaya mana a hadisi sahihi, ya ce yatba'ul maytu thalatha wa yarji'u ithnani wa yabqa wahid. Idan dan adam ya mutu, abu uku yake raka shi kabarinsa: biyu su dawo gida, guda ya zauna tare da shi. Ashe wai in dan adam ya mutu, hatta da arzikinka da shagunanka da duk abin da ka mallaka sai su raka ka har makabarta, amma mu ba mu gani, amma Allah ya tabbatar da haka a harshen manzon Allah. Annabi ya ce yarji'u ahluhu wa maluhu, da iyalinsa da dukiya su za su dawo gida, wa yabqa amaluhu ma'ahu, aikinsa kuma zai zauna tare da shi cikin kabari. In kana khairan fa khairan, wa in kana sharran fa sharran. In alheri aka yi za a ga alkhairi, in kuma sharri aka yi za a ga sharri. Wannan annabi ne yake gaya mana haka a cikin wannan hadisi tabbatacce. A hadithul qudusi, a hadithul qudusi Allah yake gaya mana, in an kai dan adam kabari aka ajiye shi, shi kabarin da kai ne zai yi magana. Ana ajiye shi bakin ramin kabari, ana gyare-gyare, sai kabari ya fara, "Wani, kana fa kallon inda za a kai ka, ba ka hanawa, ba ka cin tura, ba ka cewa kai baka yadda ba." A'a, shiru har a ɗauki mutum sai ana sa cikin kabari. Ana ɗora shi cikin kabari sai a ɗauko icce a sa.
Ana sawa icce sai a kawo ganye a sa, ana sa ganye sai a ɗauka ɗanyar ƙasa a sa, sai a kawo busassa sai a ɗora sama. Ana kakkaɓe hannu haka, sai ka ji an fara sannunmu sannunmu. Sai kabari ya ce ya bini adama, ya bini adama, ya bini adama. Sai ya kira ka so uku, ya kai wani, ya kai wani. Kabari da kansa zai faɗa ce dafanuka, dafanuka, dafanuka wansarafu anka. Sun turbuɗe ka, sun ƙara turbuɗe ka, sun ƙara turbuɗe ka, sun juya sun barka. Jama'atal malama na fa'uka, dukiya da ka tsaya ka tara bai maka amfanin komi ba. Wa taraktahu li gairika, gashi yau ka yi intikali ka bar wannan dukiyan ga wasu mutanen banza, ba ruwansu da kai, ba ruwansu da komi, za su ci su sha su miƙe kafa kuma ba abin da za ka. Shi ne ma'anan wa taraktahu li gairika, ka bar shi ga waninka. Fa hisabuhu alayka, kuma hisabin wannan dukiya kai za a mashi, su Allah ba zai tambaye su ba dan ba su suka tara. Kai za a tambaye ka kwandala kwandala ya aka yi ka tara su. Shine ma'anar fa hisabuhu alayka wa hasanatuhu fi mizani gairika. In sun yi aikin alheri kuma su Allah zai ba lada, tunda kai ka tara kakin alheri amma ka ba ruwan Allah kuma shi. Wa hasanatuhu fi mizani gairika, kyautatawa yana ma'auni shi wanda suka aikata. Kabari ya sake ce maka ana baitu dhiqi, ana baitu zulmati, ana baitul hayyati, ana baitul aqrabi ko aqaribi, ana baitu su'al, wa ana baitu sharri, wa ana baitu kulli sharrin illa man rahimahullah. Ha kabari da ce ana baitu dhiqi, ni ne ɗakin kunci, wa ana baitu zulma, ni ne ɗakin duhu, wa ana baitul hayya, ni ne ɗakin macizai, wa ana baitul aqaribi, ni ne ɗakin kunamu, wa ana baitul sharri, kai ni ne ɗakin sharri, wa ana baitul hauli, ni ne ɗakin tsoro, wa ana baitul sharri, ni ne ɗakin sharri, wa ana baitu kulli sharri, ni ne ɗakin kowane irin sharri illa man rahimahullah, sai wanda Allah ya masa rahama. Farhamu anfusakum qabla an yarhamakum, ku tausaya ma kanku kafin Allah ya tausaya muku. Wallahi kabari zai ga dan adam wannan kafin zuwan masu tambaya fa kenan, wannan maganar za ta wakana. A ce ya bani adama dafanuka dafanuka wansarafu anka ma qamu inda kabarika walau sa'ata. Gashi sun turbaɗe ka, sun kakkaɓe hannu, sun juya sun barka, babu wanda ya awa ɗaya bakin kabarin. Ka annahum lam ya'rifuka, kamar ma ba su san ka ba. Duk soyayyanka da amincinka da mutum haka zai juya ya barka, babu ko abin da za a an dawo gida ana ta jimami, wani Allah ya ji kansa, wani kaza. Tun ana faɗin ka har za a wayi gari rana sai ta fito ta faɗi babu wanda zai faɗi. Har a wayi gari a sati mutum so guda za a tuna da kai sati. Har a wayi gari wata ran a wata so ɗaya za a ambaci sunanka. Har a wayi gari wata ran sai a shekara babu wanda zai ambaci sunanka. Ta halla amru atihi wa walla an dunya fa halu ba'da hali watan sanal ahibbatu ba'da asharin min al ayyami lan tara naihati min an nisyani illa lil khibati wa qasirna idaman balayat. Shikenan, min an nisyani illa lil khibati, saboda mantuwa sai dan kyauta, sai dan kyauta. In ba wata kyauta kai ba, an mance da kai gabaki ɗai, an mance da kai gabaki ɗai. Wannan mantuwan kuma shikenan, an tafi, an tafi kenan, an tafi kenan, babu wanda zai sake tunawa da kai. Na'am, wannan magana ta wuce kenan, kamar ba a yi ba. To jama'a, mu yi ƙoƙari mu tausaya ma kawo kanmu wallahi. Kada wajen neman arziki mu idon mu ya rufe. Tunda yanzu komai sai a ce neman arziki ne. Karuwa in ta fito tana karuwanci, me ce? Wallahi sana'a nake, neman abinci na gari. Mai luwaɗi ya ce neman abinci yake. Barayi su ce neman abinci muke. Yan fashi da makami su ce neman abinci muke. Duk wanda ka taba sai ya ce to shin neman abinci hauka ne? Ai neman abinci ba hauka ba ne. Ya kamata ka yi ma kanka mafita. Ya kamata ka kalli aƙiba ɗinka, ka kalli ƙarshenka. Kar al'amura su rufe idonka, ka haukace, ka rikice. Wallahi kwanakin mu ƙididdigaggu ne. Da ƙatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Bugawan zuciya na agogo ne da aka maka sai in lokaci ya ba a ƙara ko minti ɗaya ko sakan ɗaya ba zai ƙara harba ba.
Kafin lokacin mu yayi, jama'a, mu yi wa kanmu shagaltuwan mu da neman abinci ya rufe mana ido, mu manta da Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dinki tara mana dubin bakin gatari. Allah ka tausaya mana, Allah ka mana dubi. Na'am, Allah ta'ala ya ce wa taquluna bi afwahikum, kuna ta faɗin magana da harsunanku da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abin da ba ku da ilimi akan. Allahu akbar. Ka ji mutum ya ari ya yafi, yana ta furuci, yana ta maganganu, amma kuma da za a tambaye shi hakikan magana, wallahi bai sani. Anya wannan labarin zai fitar da mu kuwa? Allah ne yake zargin mu ana cewa tahsabunahu hayyina, kuna zaton wannan abu ne mai sauƙi. Allah ya ce to wallahi babu sauƙi, wa huwa inda Allah azim, wannan abu ne mai girma a wurin Allah. Allah ya ce walaula in sami'tumu.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ci gaba ya ce a walaula, wai me yasa ne, in sami'tumuhu, lokacin da kuka ji wannan kazafi yana yawo cikin al'umma, qultu, Allah ya ce me yasa ba ku ce ma yakunu lana an natakallama bi hadha? A'a, mu babu abin da za mu ci akan wannan al'amari, ba wata magana da za a ji a bakin mu. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Huwa litta'jibi huna, ce da babban magana a ce matan annabi ta yi kaza, ce babban magana. Allah ce me yasa ba ku yi haka ba? Hadha buhtanun azim, ce wannan wallahi ƙarya ne mai girma kawai kai tsaye, dan ka sa abu ne da ba zai yiwu ba. To amma ka rabu da rauni irin na ɗan adam. Wani ma babansa ne za a faɗi yana laifi, sai kaga ya kace kunne yana saurari, kuma ya san ƙarya ce. Wani abokinka ne da kafi kowa tare da shi, amma yan kirkiro wata ƙarya ka zan to wallahi ba mu sani ba ko haka abin yake koya. Oho, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku riba ku gani ba yanzu abin da yake faruwa, kawai in wani yana adawa da wani, musamman ƙauyuka, kawai sai a turo maka wasu miyagun mutane a zalumai, a ce ai wani ana tuhuma da shi maka, shikenan nan take sai a kama mutum a yanka shi. Allahu akbar. To dole kuna gani in mun yi a duniya mun tsallaka, lahira kuma za a yi haka? Akwai fa Allah. Wallahi jama'a, duk abin da za mu yi mu tuna Allah, duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah. Wannan shi kaɗai za mu yi tsiratar da mu. Ran da idon mu ya rufe muka ɗauki ba komi, tsakani da Allah za mu yi nadaman da ba ta da amfani duniya da kiyama. Wannan kuma ya kamata mu ba kanmu shawara akan waɗannan al'amuran. Ba daidai ba ne dan adawanka da wani, kamar da Allah ke cewa la yajrimannakum.
لا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
La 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 yajrimannakum.
لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ta'ala ya ce kada gabanka da mutum ya sabbaba maka kai zalunci a kanka ko wajen magana. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shine mafi dacewa da tsoron Allah. Ko da kana da adawa da mutum, sai ka ji wani bala'i ya same shi, kar ka ce to dama ba na gaya muku ba, ai abin da kuka ji ranar na fara faɗi ma ɓoye muku ne, ni na san abin da ba ku sani ba. Wa alamtu ma lam ta'lami wa shahidtu ma lam tashhadi wa hadartu ma lam tahduri. Na ga abin da ni na san wani kamar yunwa ciki. Wannan Allah ya ce ba alkhairi ba ne. Adawanka da mutum kare ya sabbaba maka ka zanki kausa al'amura akan ka. Kisa ko wajen ba da shaida ana lura. Dan haka Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu, in za ku faɗi magana ku yi adalci, ku faɗi gaskiya a wajen ba da shaidu. Allah ya gaya mana idan za mu yi hulɗa da mutane to mu nema bayani. Kar ka fara hulɗa da mutum ba bayani. To idan ka zo wajen neman bayani.
Sai ka zo yana shaddada maka, wani wallahi ka kiyaye shi, wallahi hulɗan nan ba a karewa lafiya. A'a, to wannan ba mutumin ƙwarai ba ne shi ma. Ko da za ka faɗi magana kan mutum, ka faɗi gaskiya, amma kar ka shaddada kuma. A'a, idan ka shaddada, to alama akwai wata 'yar husuma tsakanin ku kenan. Kisa yanzu ko ƙara aka kai mutum, a rubuta wani kai kai kaza, ya ce ni nai, alƙali ba zai tabbatar masa da cewa shi ba. Dole an san akwai magana ta hushi, wanda kuma dole za a dawo a nemi hakikanin bayani akan wannan al'amari. Ko kawai mutum me yasa kake jin ya an kama ke sai a ce a je kotu, jami'an tsaro su ce a ba za a je kotu ba, a tsaya na a murkushe maganar nan. Saboda in aka je kotu, ai alkali ba kawai abin da aka rubuta mai, mun kama wannan yayi kaza yayi kaza yayi kaza, cewa to ai gidan yari da shi. A'a, wannan sai in bai san abin da yake ba, dole sai a tambaye shi bayani, kai wani abin da ake tuhuman ka da shi, mana bayani ya abin yake ne. To kaga kai ma sai a ji ta bakin ka. Lokacin da aka ji ta bakin ka, to za a iya ɗauko wancan bayani da wannan sai a yi muƙaranan su. Haka za a ci gaba da jijjiga al'amura don a gano hakikan inda gaskiya take. To kun ga iri-irin waɗannan al'amura, in za ka ba da shaida kan mutum don wata matsala da ta gudana tsakanin ku, kar ka rufe ido ka ci gaba da yankan baya, ka ci gaba da faɗin miyagun abubuwa. A'a, in fa kamance ba fa nan duniya da ake yin ta ta kare ba, akwai kuma ranar ƙin dillanci, akwai yawma tubular sara'i, akwai yawma yukshafu an saqin. To ranar me zaka ce ma Allah? Ba abin da zaka ce. Akwai wani cikin bayin Allah magabata ya cutar da wani bawan Allah, ana ce da shi Ibnul Adabai. Sarki ne ko musulmi ne, shugaba ne na musulmi. Da ya zo mutuwa sai aka je yana yaumi wa yaumuka yaumun dawilun yabnul adabari inda Allah. A wannan ba da kalmar shahada ya cika ba, da wannan kalmomi ya cika. Yaumi wa yaumuka yaumun dawilun inda Allah yabnul adabari. Wani akwai shari'a mai tsawo tsakanin da kai gobe alkiyama, akwai shari'a mai tsawo tsakanin da kai ranar alkiyama. Dan shi yasa aka kashe wannan mutum kuma akan zalunci. Shi sa duk abin da ka rena, hakkin da ka rena, shi zai tsole maka ido. Wasu yan ayyukan muna ganin kamar ba komi ba ne, billahi azimi ranar alkiyama abin sai zama maka komi. Kar ka ganin duniya kana da alfarma, kana faɗa aji, kai ta taka mutane kana wucewa. Duk abin da za ka yi, ka yi taka tsantsan. Yau ka sani, baka san me gobe za ta zo maka da shi ba. In dana yawman li shakhsin to fa fi gadin ya tafalla. In fa yau kuke da dama, gobe tana iya canzawa. To amma in ka tsaya kan gaskiya, wallahi baka tunanin duk canjin da za ta zo. Wanda yake da gaskiya bai tsoron abin da duniya za ta jujjuya. Kai, wanda yake da gaskiya ko mutuwa bai tsoron ta. Ko mutuwa ji yake kawai kowane lokaci Allah ya samu cika da imani. Amma yana da garanti. Saboda me? Saboda ya zama cikin wa amma man khafa maqama rabbih.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Barakallahu fi. Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron matsayin Ubangiji da girman Allah, ya ji tsoro ya ki sakin jikinsa kan al'amura. Wani har nafsa anil hawa, ya hana ransa daga barin son rai wajen magana, wajen aiki, wajen al'amura daban-daban, ya yi taka tsantsan, ya ki sakin jikinsa, ya ki miƙa wuya. Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wannan aljanna ita ce masaukinsa. Kamar yadda kuma wanda ya saki layi, bai ji tsoron Allah ba, yayi abin da ya kaso, Allah ya shi kuma wutar jahim ita ce masaukinsa. Allah ya kare mu. Ka kenan abin an yi balansin kenan. In dai kai da'a, to akwai makoma na masu da'a. Kunil barra in shi'ita aw kun baghidahu fa ridwanu ridwanun wa maliku maliku. Kunil barra in shi'ita aw kun naqidahu. Ka zama mai gaskiya in ka so, in ka so kuma ka zama mai warware hukuncin Allah. Kawai shikenan. Ridwanu yana ƙofar aljanna, maliku yana ƙofar wuta. Da haka duk yadda ka je, da haka za a zo maka, da ma'aunin da ka auna da shi za a auna maka. Jama'a, mu dage mu kwatanta al'amura tun daga maganganunmu da ayyukanmu na adalci. A yau in ka hau social media, za ka ga rubutun da yaranmu suke yi yana da ban tsoro wallahi. Mutum ne zai yi rubutu akan ƙarya kuma ya saki wannan magana. Kana ganin, in kana ganin ba wanda ya gani, Allah bai ganka ba? Kuma kuna ji kuna gani.
Mutum ya hau ƙarya ya rubuta ya sake don ya faranta ma wasu rai. Wallahi in kai haka, Allah maɗauki sarki yana ganin ka kuma ba za ka kai labari. Shi yasa duk abin da za ka faɗa, to ka faɗi gaskiya. Komai za ta jawo maka ta biya dai kai in dai ka iya jajircewa ka faɗi gaskiya. Walillahi alhamdu wal minna. Kuma waɗannan shugabannin namu, yana da kyau ana yin ƙoƙari ana gaya musu gaskiya, amma kuma lokacin gayin gaskiya ka san irin matakin da za ka bi. Ba kowace magana ka kasance za ka fito ka faɗi wa shugaba ba, musamman 'yan yara ƙanana. Akwai malamin da ya faɗi wata magana ma wani basaraki. Shi malam yake ba mu wannan kisa, Allah ya masa rahama. Malamin da ya faɗi magana, sai basaraki ya ce a ɗaure shi. Aka ɗaure shi. Ranar sai basarakin ya ji maganganu sun yawa a gari, sai tara malamai. Da ya tara malamai, sai aka ɗauko wancan malami. Shine wani babban malami. Sai malami yake tambayarsa, "Allah ya taimake ka," ya ce, "me ka faɗi muka sa aka ɗaure ka?" Ya ce, "Malam, ga abin da na ce, ga abin da na ce, wannan magana ba gaskiya ba ne." Malami ya ce, "Gaskiya ne, amma kai ba kai za ka faɗi ba, matsayinka ba ne na faɗi wannan, kai baka isa ka faɗi wannan ba. Masu faɗin wannan sai wanda suka kai matsayi kaza da kaza, su ya kamata ka bari. Kai a matsayinka in ka faɗi wannan, to ka yi rashin kunya." An fahimci wannan? Yanzu ba Allah ne ya ce annabi ka ji tsoron Allah ba? Ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Ko ba Allah ya gaya wa annabi haka ba? Amma lokacin da Zulhuwaisira ya ce annabi ka ji tsoron Allah, yana ina yanzu? Yana wuta. Matsayin Zulhuwaisira ya ce annabi ya ji tsoron Allah? A'a, wallahi ba matsayinsa ba ne, ba matsayinsa ba ne. Don haka ana dubin magana da ma'abuta magana. Kowane irin abu yana da mustawan. Idan ka cancanta kai abu, sai kai. Lokacin da baka cancanta kai abu, to wallahi kama bakin ka shine zaman lafiya. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Akwai magana da in an yi ta za ta yi tasiri, za ta yi amfani. Wannan babu laifi a yi, babu laifi a yi magana. Amma akwai magana da in kai, da yin ta da barin ta duk ɗai. To da Allah ne fa'idan yin ta? Ba abin da ba za a gyara ba, abin da zai canza. Kaga wannan babu alheri ma cikin yin ta. Amma akwai wanda in yayi magana, tabbas magana sai za ta kai inda ake buƙata. Kaga wannan abu ne mai kyau a yi, domin a ciki akwai jawo hankali, akwai shawarwari, akwai lura zuwa akan al'amuran da za su zama natija ne a gaba. Wannan babu laifi, ana iya yin ta. Allah ya ba mu ikon tsayawa kan daidai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Allah ta'ala ya ce ya'idukumullahu an ta'udu limithli. Ko Allah ya ce ya'idukumullah, Allah yana muku wa'azi, ayyan haku, Allah yana tsawatar da ku, an ta'udu limithlihi, ku sake koma kan misalin wannan, abadan, har abada, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'mine ne, tatta'izuna bidhalika, ya kamata ku asu da wannan. Yanzu irin matan annabi a yi mata kazafi kuma ta bayyana ƙarya ce. Kaga da Allah jama'a, ina za mu saka mu a ciki? Wa yubayyinu Allahu lakum al-aya, Allah yana bayyana muku ayoyinsa, fil amri wan nahyi. Wallahu, Ubangiji, alimun, masani ne, bima ya'muru bihi, cikin abin da ya umarni da shi, wa yanha anhu, da kuma abin da ya hani da shi, Hakim, kuma Allah mai hikima ne, fi sun'ihi, cikin aikinsa. Allah maɗaukin sarki kai mana muwafaka, Allah maɗaukin sarki ka samu dace. Wannan ya kamata mu dakata. Abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da aljanna.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka mana da alkhairi. Ya ji kan magabata, ya ji kan malamai, ya raya ma malam zuri'arsa, mu kuma abin da muka saurara daga bakin malam, Allah ba mu ikon amfani da shi. Kamar da aka saba, kamin tambayoyi akwai sakuna. Akwai sakunan katukan ɗaurin aure da aka turo a wannan makaranta. Iyalan gidan marigayi Dr. MU Dodo MNI da na marigayi Alhaji Abdullahi Sani Furfuri suna farin cikin gayyata 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Ibrahim Muhammad Dodo da amaryarsa Hauwa Abdullahi Ummi, wanda za a yi a ranar Asabar gobe kenan, 14 ga watan 10 shekara ta 2023, a ƙofar gidan Alhaji Sani Furfuri, filin na Yawa Gusau, da misalin ƙarfe 11 na safe. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Wannan kuma a madadin iyalan gidan marigayi Alhaji Abdullahi Giwa Tela da na Malam Muhammad Mai Kaji suna farin cikin gayyata 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Nazifi Muhammad Mai Kaji da amaryarsa Barkisu Abubakar, wanda za a yi a ranar Asabar gobe kenan, 14 ga watan 10 shekara ta 2023, a Kusa da gidan Iso Ɗan Hausa da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Allah ya ba da iko halarta, amin. Iyalan gidan Sheikh Malam Abubakar Yawuri da na Malam Usman Shehu Rabi'u Zurmi suna farin cikin gayyata yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Umar Abubakar Alaƙara Karama da amaryarsa Sayyada Hauwa Isa Muhammad, wanda za a yi a gobe Asabar 14 ga watan 10 shekara ta 2023, daidai da 29 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, a ƙofar gidan Malam Usman bayan makaranta samun wasu da misalin ƙarfe 2:30. Allah ba da ikon halarta, amin. Sai tambayoyi. Wannan ya ce, don Allah malam, wace addu'a za mu yi don samun mafita a irin wannan lokaci na tsadar rayuwa?
Wace addu'a za a yi don samun mafita a wannan lokaci na tsadar rayuwa? To, addu'an da za mu yi shine na farko mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma addu'a ita ce mafita ga wannan yanayi da muke ciki. Muna roƙon Allah ya mana mafita, Allah ya mana mafita, Allah ya mana mafita. Babban abin da magabata suka rayu a kai shine in al'amari ya juya haka, istighfari ake. Allah yana gaya mana: qul tastaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Barakallahu fika. Allah yana gaya mana muhimmancin istighfari. Istighfari jama'a ba ƙaramin al'amari ba ne. Akwai malaman da ke cewa istighfari ismullahi al'azam. Babu wata damuwa da za ta rikice ma ɗan adam ya ɗauki istighfari face Allah maɗaukin sarki ya kawo masa mafita. Kuma wallahi muna wasa ne da wannan. Wannan shine hanya ɗaya wanda za ta kulle. Allah yana gaya mana talauci in yayi muku yawa a waɗannan ayoyi da aka jawo, ko rashin ruwa yayi muku yawa, ko ba ku da abincin da za ku ci, ko matanka ta bar haihuwa, ko ana ta haihuwa maka 'ya'ya maza kawai kana so a haɗa da mata, ko ana haihuwa maka iya mata kana so a haɗa da maza, ko wata cuta ta rashin lafiya an yi neman magani an rasa. Allah ya ce ku kama istighfari, zan muku mafita a duk abin da ya dame ku. A ƙarshe sai mai Allah ya ce? Sai ce malakum la tarjuna lillahi wa Allah ya ce wai me ya same ku in ni Allah na faɗa ba ku jin natsuwa? Me yasa in ni na gaya muku ba ku samun natsuwa? Wa qad khalaqakum atwara. Allah ce gashi ni na halicce ku mataki bayan mataki. Ya kamata ka gano wanda zai maka wannan aikin shine wanda ya samar da kai lokacin babu kai. Turan da aka haife ka har ka girma baka taba jin an ƙara maka tsayi ba, da daddare kake ƙara girma ko da rana babu wanda ya sani. Me yin wannan aikin ya saki ce zai maka wani abu kana shakku ka abin, wallahi babu hukunta ciki. Don haka jama'a mu koma ga Allah, mu yawaita istighfari dan fatan Allah madaukin sarki ya mana mafita. Allah ka mana mafita. Kuma bayan istighfari sai mu intikali akan saƙon Allah da muke a intikali min af'alil madmuma ila af'alil mahmuda. Mu koma ayyukan ƙwarai, mu cira ta daga miyagun ayyuka, sai ko mu roki Allah madaukin sarki ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana mafita.
Wannan ya ce, da Allah malam, shin daga ina ya kamata a fara sahu bayan liman?
Daga ina ya kamata a fara sahu bayan liman? Akasari suna ta ana fara sahu ta hannun dama, amma wannan ba shari'a musulunci ba ne ta tsara haka. Sahu an bar muku ku masu sallah kawai ku tsara sahu yadda ya kamata. Akwai abubuwan da shari'a ba ta yi magana a kansu ba, an yi shiru, an bar muku ku masu yi, ku yi ƙoƙari ku tsara abinku da kanku. An fahimta? Wannan abu ne da ya kamata a ce muna ijtihadi mu ma da kawo kanmu. Shari'a musulunci, annabi dai ya tabbata yakan cewa a daidaita sahu, istawu sufufakum wala takhtalifu. Ku saba sahunku, ku ba sassaba wato sahunku. In kun yi tsari na sahunku ya zama kun yi tsari mai kyau a cikin sahu. Amma cewa ku fara ta kaza ko ku fara ta kaza, wannan babu wani sahihin nassi wanda ya nuna mana cewa sai ta wuri kaza za a fara ko sai ta wuri kaza.
Da fata an gane wannan. Akwai abubuwan da shari'a ba ta yi magana a kansu ba, a'a, ana yin su ne kawai wato ihtiyat. Kamar yadda yanzu ɗaura agogo, a ce a wani hannu Allah ya ce a ɗaura agogo ko shari'a? Shari'a ba ta ce ka ɗaura agogo a kowane hannu ba. Duk hannun da ka ga ya dace ka ɗaura agogo ko zobe, kaga zobe ma shari'a ta san da shi, amma ba a taɓa ce a sa zobe a yatsa kaza ba. Duk yatsan da kaga ya dace kawai ka sa zoben. Ko makabarta in an je sa mutum, kaga da za ka ga ana ta rigima. Malam, ta wajen kai ba ake fara, ka tambaye shi waye ce a fara ta wajen kai. Malam, ta wajen kafafuwa ake fara, to waye ce? Ba wanda ya ce. Babu wani nassi kwara ɗai wanda ya ce in kun zo sa mace ce ku fara ta wuri kaza. Shari'a ta bar ku yi abin da ya zama maslaha ne gare ku. An fahimta? Wasu abubuwan mu ne muke shaddadawa, sai Allah ya shaddada mana. Amma in muka bi abin akan shari'a, abu ne mai sauƙi. Yanzu ba akan wai a sa ta kai ko ta ƙawahuwa, wasu ba suna iya ɗaukan awa guda a makabarta ana sa inta. Kowa huci yake ta yi, shi ya je ya sha karatu, don me za ku ce mai kaza? Kuma ga malamin sa yana kallo, saboda shi ya gano mahaukaci ne. Ga manyan malamai suna kallo, ba su ce kala ba. Kai in kana da hankali, kama bakinka kawai, kai abin da ya dace. Yanzu kan addu'a a makabarta, ka diba ga yadda ake tashi baran baran, daga wasu sun fito suna huci, an saba ma sunna. Kaga irin wannan, akwai malamin faɗi ya ikirari ya ce mu muna Gusau, wallahi tallahi baka isa ka saba mu sunna mu ƙyale ka. Muka ce Allah kan gaskiya ne, amma me yasa ka bari ana coci? Ba wannan ba sa'a mu sunna ba ne, zagin Allah ma ake duk sati. Kuma kuna nan Gusau ɗin zaunin, me yasa ba ku za ku hana? Ashe wannan zafin kai ne kawai, zafin kai ne. Mutane suna ɗora ma kansu wasu abubuwa masu zafi wanda shari'a kai. Allah sarki, Allah ya sauka mana. Jama'a, mu daure mu yi ta karatu. Wallahi in ana karatu, duk wannan zafin ajiye shi zafi. Qillatul ilm shine ya haddasa mana almira'u wal jidal fi din. Almira'u wal jidal alladhi hadathat ba'da inqirad min akabir ulama. Babban jayayya da karamar jayayya, ƙarancin ilimi da karewan malamai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.